أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A darasin da ya gabata mun ji bayani akan abin da ya shahi wato fata na gari, ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ma kanka na alheri, ka ƙi mishi abin da kake ƙi ma kanka na sharri. To yau za mu ji wani bayani wanda yake wato yana da alaƙa da abubuwan da suke faruwa a rayuwar ɗan adam, wato abin da zai iya bari bayan rayuwar shi. Allah ya halitta ɗan adam, ya turo shi wannan duniya don ya zo bauta mishi, wato ya yi kyakkyawan aiki, ya samu sakamako mai kyau ranar alkiyama. Da haka bai zo duniya don ya abin da ya ga dama ba ko ya abin da yake so, ya manta da lahirar shi, ya zo ya ta saɓo, ya ta aikin da ya ga dama, wato ya tara ma kanshi zunubi da abubuwan da za su zo su zama mishi cikas a ranar alkiyama. Shi yasa wato mutum ya bar wani tarihi mai kyau a rayuwar shi. Duk abin da za ka yi a cikin wannan rayuwar duniya, ka yi ƙoƙarin aikata alheri, ta yadda ko bayan ka mutu wannan alheri zai bi ka. Kada ka zo ka bar wato abubuwan da za su zamo wato illa a rayuwarka bayan mutuwarka a ɓangaren maganganunka da ayyukanka, ta yadda ko da za a tuna ka, a riƙa tuna ka da abubuwa na sharri, sai ya zamo sharrin ya ci gaba da bibiyar ka har bayan mutuwarka. Amma idan ka yaɗa alheri, ka wanzar da al'amura masu kyau, to ko bayan mutuwarka alheri zai riƙa bibiyar ka, yabon mutane da addu'ar su ta ƙwarai da fatan su na gari. Kuma idan kana da hali, ka samu wata sadaka jariya ka aiwatar, kamar wato gina masallaci, gina makarantun ne, ko kuma sayan littattafai, ko wato biya mutane makaranta su yi karatu da sauransu. Duk wata hanya da za ta taimaka maka har bayan mutuwarka ka samu amfanin wannan, wato gina abin nan, dasa itace da sauran abubuwan da suke na alheri. Ka kafa wani abu wanda har bayan mutuwarka zai amfani mutane, za a ci gaba da samun amfanin shi, ka samu ladan wannan. Sannan kuma a maganganunka da ayyukanka ka riƙa aiwatar da abin da zai zama maka alheri bayan mutuwarka, a yabe ka, a ambace ka da alheri. Kada ya zama ka rayu a wannan duniya ka zo ka yaɗa sharri, ka aikata sharri wanda ya bi duniya, har bayan mutuwarka zai ci gaba da wanzuwa, kuma duk wanda ya tuna ka zai tuna ka da wannan sharri. Yanzu misali a wannan rayuwa da muke ta wannan lokaci, wato da yake kowane abu ana ɗaukar shi. Wannan ƙaramin misali ne wanda zai nuna maka irin abin da zai wakana a ranar alkiyama, wato tun daga wannan duniya. Yanzu duk abin da mutane suke aiwatarwa galibi ana ɗaukar shi, maganganunsu, ayyukansu, za ka isko ana ɗaukar su ta wato audio, ana ɗaukar su ta bidiyo. To duk wani abu da mutum zai aiwatar, musamman a hanyoyin sadarwa da muke gani yanzu, mutane suna yaɗa abubuwa a social media. To ka yi ƙoƙarin yaɗa alheri, duk abin da za ka yaɗa shi ka tabbata alheri ne, ta yadda har bayan mutuwarka wannan abun zai zama maka fata na gari, duk wanda ya tuna ka ya tuna ka da alheri. Saɓanin ka bar sharri ya kuma bibiye ka har bayan wato mutuwarka kenan.